Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, da fatan kuna lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, wanne ya tara yara mata sun kai biyar, kuma ya yi an nemi cewa ya musu aure, yaƙi. Samari sun fito suna son su, amma yaƙi, ya ce wai karatu za su yi. Malam, me za ya kamata su yi waɗannan?
Wani mai ke gami jiya ya ce dangin sun kaji aure shi kayan hankura.
To.
Gyarabawa ne. Duk hanyar da za a yaudari ka shayi shayin karatu, shayin mene ta yi karatu, fine. Malam, karatu ba wanda ba son karatu, amma fitiran dan adam wani lokacin da ya karatu, lokacin auren zai iya yin karatu.
Gaskiya ne.
Karatu, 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 a'a, ba wanda ya cika ya yi karatu ba. Ka duba ƙasashen da suka ci gaba da mu. Ko ne ke da digiri ne China, ko yake da digiri ne a kasan waje, shan hada ilimin a tare da aikace.
Abu.
Ta yanzu ba su auren ba. Yanzu mutane wani mata, wallahi malam, gida radio ake gaya mace take bugo waya cewa tana da shekara 45, ta gama digirinta, ta gama digiri na ɗaya, ta gama digiri na biyu, tana aiki. To amma wurin kuma shi da Allah yi. Ka san mutane mu kamar Larabawa ne, in yarinya ta wuce shekara 20 da wani abu, to ma salam, ba sa aure ta ba. Ya shi da zama a zube suke. Ta yanzu ka ce sun yi karatu, za su yi karatun, in sun kai 30, wa za ka aura musu? Ka cuce su, ka wahar da su a kan me? Kamar sai auren miji ya sha aishar cici miji a bari a yi karatu ne, karatu ba zai masa amfana kenan. Karatu zai mata amfana kenan. In karatu ba zai ta mata amfana ba, za ta haddace Qur'an da hadisai ta koya mai yanta ta samu aljanna ba. Ai jama'a, na'am.